Na taɓa zuwa kasuwar Kura na siyo shinkafa gida, wato wannan Jamila mai kyan ciki na siyo. Siyo in gaya miki buhu ɗaya ma na siya a lokacin, saboda yadda an ɗan samu canjin yanayi da na kawo ta ce ita ba ta cin shinkafar gida. Haka shinkafan nan saboda matsalar shinkafan nan da ta kama rigata tun daga sama sai da ta dire ta ƙasa.
Malam Musa kenan yake bayyana yadda yake fuskantar cin zarafi a hannun matarsa. Nau'ikan cin zarafi sun hada da tsangwama, ƙwace musu kuɗaɗe, rashin girmamawa da ma rarraba 'ya'ya da mahaifinsu a lokacin da aka samu rabuwar aure. Hukumar da ke yaƙi da safarar bil'adama ta Najeriya, NAPTIP, a wani rahoto da ta fitar na baya-bayan nan ta bayyana cewa an samu ƙarin adadin mata masu cin zarafin mazajensu. Ɗaya daga cikin irin waɗannan mazaje shine Malam Musa, yadda ya bayyana wa DW Hausa yadda mai ɗakinsa Fatima ke cin zarafinsa a zamantakewarsu na aure.
Ni dai gaskiya na haɗu da matsaloli daban-daban na cin zarafi daga gurin matata. Cin zarafi na farko, akwai abin ma da gaskiya ba zai faɗi ba a cikin wannan shirar da zamuyi da ke. Abin da yake faruwa, kin gani ko zuwa na yi abin da ya danganta na hakkina, in dai abu ne na hakkina misali ba za ta yi mini shi ba sai tana da wata buƙata a rayuwarta, musamman ma abin da ya shafi wanda yake hakkina ne. In kuma tana mun biyayya, kika ga tana mun biyayya, to tana da wani biki da za ta ko in ba ta kuɗin anko ko tana neman wani kuɗi a gurina, to za ki ga tana ta mun biyayya. Amma daga wannan buƙatar ta biya ba za ta ƙara yi min wannan biyayya. Da safe ban san in ta tashi ta gaida ni ba, ba ta gaida ni da safe kuma.
Wannan lamari da 'yan magana kan ce reshe ya juye da mujiya ya zo wa al'umma da mamaki, ganin cewa maza aka fi sani da cin zarafin mata.
Yadda mata yanzu suke dukan mazaje, dukan mazaje, dukan 'yan iyalansa, samun dai matsaltsalu kala-kala na auratayya, zaka ga ana samun irin wa'annan matsalolin.
Kai, ana samu, amma gaskiya ba sosai ba, saboda za ki ga wani wata kamar dai yanayin nan da ake ciki, wata kin gani mijinta ba shi da ƙarfi kuma ba ta tawakkali ta haƙuri da wannan halin da ake ciki, sai ki ga tana yi mai abubuwa wanda bai kamata ba.
Wannan juyi da aka samu da a baya ake da nau'uka kamar su rashin ciyarwa, lakaɗawa mata duka da cin mutunci. Dr. Jamilu Ibrahim, masanin halayyar ɗan adam a jami'ar tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa, ya bayyana irin abubuwan da suke haifarwa.
Jinsi haka misali kamar mace ta ci zarafin namiji ko namiji ya ci zarafin mace. Abu ne wanda yake ya ta'allaka da abubuwa da dama. Abubuwa na al'ada suna iya janyowa. Tsari na zamantakewar mutane yana janyowa da kuma yadda mutum tunaninsa yake. Misali yanzu mu ɗauki na mace ta ci zarafin namiji. Zai iya zamanto a bata samu training mai kyau ba ne na girmama maza ɗin, ganin darajarsu. Saboda me? Komin a dai idan misali ya zamanto bayan komin daraja idan aure za su yi daga baya zai zamanto ita tana ƙasa. To idan har tana da wannan tunanin cewa ita ta mace ce mai rauni ce, tana buƙatar ta girmama namiji, to ba ta ci zarafin shi ba, kuma ko da an yi zaman aure ma ba ta ci zarafin nashi.
Hukumar NAPTIP a wani ƙaulin kuma ta bayyana cewa sun samu ƙorafe-ƙorafe wajen 15 a wannan shekara ta 2023 na maza da mata ke cin zarafinsu, wadda daga ciki har da na zargin fyaɗe. DW Hausa, Hafsat Abdullahi Ɗanladi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.